Me haka? Abun ma ya bar cikin ɗaki har ya dawo cikin waje, mutane suna jin kanku. Me haka dan Allah?
Ba za a kwana ba. Aure na kake yi da zaka ce in kwana a gida? To wallahi tallahi na gaji da wannan dadurin. Ni gidan uwata zan koma.
Ga Abbati nan Abbati.
Haba, haba Abbati, me haka? Zi, me haka? Ai wannan ba girma bane. Abinda ake yi daga ku sai shi, abin har ya fita tsakar gida har ya bayyana.
In ban da rashin mutunci.
Abbati.
Yarinyar nan fa bata kwana a gida ba. Kuna ji da asuban nan ta dawo. Eh, me ba na yi mata? Duk abin da take so siya nake yi in bata. Amma ni za ta yi wa wannan wulakancin da
Wa kai ko wannan abun Abbati ai bai kai na duka ba. Ya kamata ku tsaya ku sasanta kanku a ɗaki. Ke kuwa Zi, ai bai kamata ki mishi haka ba. Tunda gidan nan gidan shi ne kuma ɗakin shi ne. Ai ya kamata ki tsaya ku daidaita junanku.
Ba shi bane janyo ni daga gidan uwata fito da ni bariki ba. Gidansa, to wallahi wannan gidan sai na cinna mishi wuce dan bariki.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah.
Barmo, me yana abin da ke so ka gane? Ka ga batir ne da yake. Ka gan shi ko? Batir ne mai kyau. Yanzu ma zan jarraba maka gani. Ka gani? To ka gani. Ka gani? To da wuta a jikinsa. Kaga ba abin da zai faru. Ka gani? Lafiyar salau. Eh.
Kana ji bar mu.
Karfin sa.
So muke ka sai wannan din, idan ka saya muka daidaita, akwai sauran kayayyakin da zamu ɗebo ma duk gaɗa mu sayar maka.
Saboda haka wannan batirin a kasuwa zai 15,000. Da haka yanzu abin da ke so da kai, ba mu 12.
Wannan ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Eh.
Zan bayas.
Nawa?
Kai.
800 zan.
Kaga.
Batiri ne fa.
Kai. A baka da mutunci. Ai kamata ya mu samu operation yaƙi mu shuna musu kai. Mu ce ga ka irin barayin zaunan nan ne wanda ake satowa a basu su siya.
Saboda Allah. Kayan nan kai ka san ba na sata bane. Ko ba haka ba? Kayan nan namu na nan gareji muke na gyara ne.
Gwangwan ce fa, ba fa kayan kanti ba ne.
Na gwangwanawa sai in gwangwana ma mari wallahi.
Shi a hankali, amma yau nake magana ya
Ina ne fa siya fa zan yi.
A to mu ma kayan mu ne ai.
To kaga, to shikenan. To yanzu abin da za a yi. Ka 5,000. Ka 5,000.
800 zan bayar. 800 ma wallahi yana da ita cikakkiya ba. Ta ga dai ni ma zuwa in samu na abu.
To mu ma ba samun zami dan haka ake cewa da barawon zaune da na tsaye ɗaya ne.
A to mu barayi ne?
A haka ya ɗauke mai.
To kaga yanzu ƙyale shi. Kawo 800.
Eh?
Ya kawo ba komai, ƙyale shi. Kyale shi. Ai wayannan kai a baka ma 800 din?
Ai duba zan yi.
A to kuma abin naka ya zama abin
Ai duba zan yi.
Ai kai ka jawo.
Duba za
Abin da yasa ba akwai sauran kayan
Kana da su.
Duba
ba.
Wallahi yana Wallahi kana da su.
duba zan zan duba. Zan duba.
To kaga ba mu 1,000.
Zan duba.
Wallahi kana da su.
To sai wani ƙirga kake kar kamar za a yi kwaci.
Wane shi? Ko rage wannan.
Nawa? A haba. Haba barmu. Haba.
Dala malaka cika.
Gwangwan ce fa. Ni ma zuwa in samu wani abu, in samu wani abu.
Dan Allah
Aje mana mun fasa sayarwa.
Kada ya fasa ne yau.
Ga dai shi
Ba muna. Haba.
Ma ka zura jiki.
Shikenan je ka.
Amma fa ba wani abu ko.
Je ka.
To wai yau ka fara sayan kaya Yau ka fara sayan kaya
Ba komai dai ko.
Da Allah malam.
a
In ma da wani abu mu mun ɗau nauyin.
Ba da komai.
Ba mu ma akwai mu mun ɗauki nauyin.
Ina zuwa. A ina zuwa mana, a tsaya man. Ina takwas.
Gaskiya ni fa ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba kullum ka dinga zuwa guri na baka ban kuɗi. Ka kwashi kuɗi ka kai ƴan matan ka can gefe, gaskiya ba zai yiwu ba. Ka gaya min gaskiyan al'amari, in ku ba haka ba wallahi zan canza taku.
Look baby, kin gama?
Na gama.
So at least dai kin gane ba wai ni nake bin su ba, su suke bina saboda ni ina da farin jini at least. So haka kuɗin ma ba a sarrina nake ba su ba.
To ba a san ranka ba, idan har ni kake so me yasa ba za ka bani kuɗin ba, sai dai ka je ka ce ba a san ranka ba. Gaskiya na gaya maka ni ba zai yiwu ba wallahi.
Look baby, at least wannan shine matsalar ki. Amma ina ga abin da ya kamata ya yi, amma at least daga gobe zan fara kawo miki kuɗin nan. Ba dai kuɗi ba ne.
To ni dai na gaya maka wallahi in ko ba haka ba zan iya canza taku.
Kina ji? Ni ba ma wannan ba, so nake ƙarshen watan nan in turo manya na ai magana a ƙare maganan nan. Ko koya?
Da Allah.
Yes man, da gaske nake.
Shikenan.
To ba wata matsala kuma?
Babu.
Ba wata? To amma yaushe zan dawo?
Yau wata rana.
Yau Alhamis.
Ma ran Asabar ka dawo.
Asabar yayi? To zan zo dan Asabar.
To shikenan, sai an jima.
To nagode. A gaida mutan gidan. Matan ga sunan malala, in ma kin fasa ba ga sunan ba ne da yawa ne. Sai wacce ka zaɓa ma ga sunan. Sai ina ma zan bune, ta nan ne ko ta nan ne?
To wallahi tallahi ba zai yi ba. Akan me? Eh, a ina aka taba kawo mota, mota ta zo wajen gyara a ce babu batir? Eh, ya za a yi mun haka? A ina?
Ina aka taba kawo mota a ce babu batir? Yanzu na zo zan ɗau mota ta, babu batir a cikin wannan mota.
Kai!
A ina batir ɗina sabo ne.
Kai malam, ba ka gane ba.
Wallahi sai an biya ni batir ɗina.
Wai kai da sai yanzu kasancewar mota tana tafiya ba batir?
Kai.
To musamman ita tifa da kake ganin ta, za ta iya tafiya ma babu taya. Baiwa ce Allah ya mata.
Kai, kar ka rena mana hankali. Dama so ka cikin nan kaɗin yarinya ne. Ka zo da mota ba wata a jiki, sannan ka ce wani da raina hankali. Mu kai suka raina mana hankali.
Ai baka san me ya faru ba. Ni fa a ido na, lokacin da motar ta shawo gangara daidai wannan hawan na gaba da garejin mu, batirin ya tsalle ya faɗo, na cewa wat wat kayan da batir kawai tafiyarsa. Ai ba shigo garejin nan da batir ba. Nan wani dan nisan ita ka batirin. I wargaje shi a gurin nan.
Yana ga ikon Allah. To duk wannan bayanin da ake ta yi ma, kai abin da baka fahimta ba. Ita tifa da kake ganin ta, har ma da ba su tiyari ma tafiya ake da ita. Ko kuwa kai nan yanzu saboda Allah, kai daga ina ka to da tifa nan hannun garejin ba batir ba su tiyari? Da dan kujungu ko da kai baka san yadda ake ba, shi zaka zo kai magana irin wannan, har ma ka rinka faɗa wasu maganganu. Ni abin da ke so ka gane, idan kana da wasu ƴan kuɗi a aljihunka, ka bayar a samu ma batir. Ba shi kenan sai a samu ka fairly use. Ka gani?
To a ina aka taba haka? A ina aka taba haka?
Ina zuwa.
Allah zai yi maka.
Ina zuwa. Ni abin da ke so ku gane, kun ga tunda kwastoma ne, ai ba haka za a yi ba. Inda wani abu a hannunka, akwai batira na sayarwa, mu sai mu nemo maka.
Yabba.
A siyo batira daura maka motar da mu tashe ta ka tafi, shi kenan.
Kaji magana.
Saboda Allah.
Alhaji Hamisu ya ka gyaran mota kan abun nan sai a canja. A ɗauki da na Alhaji Hamisu a ɗora ma. Alhaji Hamisu in ya zo Sai a san yadda za a yi.
sai a yadda za a yi.
Lallai lallai yau kun tabbatar mun da cewa wallahi kuma haukata ne. Tunda dai haka ne, wallahi tallahi ba zan yadda ba. Na tabbatar ba ku san ko ni wane ne ba. Ku san ko ni ne wane Kenan.
Waye kai? Direban tifa ne kai.
Tunda haka kuka ce.
Eh, wallahi banza ne.
sai na nuna muku ni wane ne.
Direba ne kai, mu kuma kanikawan tifa ne. Menene wani ba ciki?
Da ba zan yadda ba wallahi, wallahi sai an fito min da batir.
Kaji, kaji.
Wallahi sai an saurare da a ba wani abu, ba wani abu. Ku saurare ni. Ku saurare dawa.
Kaga.
Wallahi wallahi sai na ɗau mataki.
Kaga. Kaga.
Ku saurare dawa.
Allah ya sa din duniya zaka ɗauka ba mataki ba. Din duniya zaka ɗauka. Na ce din duniya zaka ɗauka ba mataka ba. Yaya?
Kai, ina lamba 8.
Fa gaskiya akwai matsala, ba zai yiwu a ce kawai kwana 2 ba labari ba.
Haba dan Allah, ka dinga haƙuri mana. Kai ka fa ka san kwana 2 garorin nan sai a hankali.
To garorin a musu waya mana.
A hankali.
Abati. Ya haka kuma?
Yallaɓai. Ya gida.
Me ka zo yi nan?
Eh, daman ƙawata ce kuma ajin mu ɗaya a makaranta.
Dan motsa da Allah. Gafara da Allah. Gafara.
Malam, ya za ku kore shi ba mu gama magana ba?
Au, kina nufin saurayin ki ne?
To an ce maka ya kawarsa ce ne, kuma kawarsa ce ba mu magana kawai sai ka ture shi.
Kin taba gani an yi kawa tsakanin namiji da mace kawa? Wannan mutum amana ne. Da Allah ka dan saurara mu, Abati.
Kaga, je ka kai haƙuri, gara ne zan zo kaji, zan kira ka. Zan kira ka.
Gara ne shi?
Eh, shi ba gara ne. Gara ne.
To Abati. Kan ƙara ganin ka a gudu. Ai ba me yasa ki mu haka ne? Ai abun kunya ne a ga kina tsaya da wannan dan shasha ne fa. Wiwi yake sha. Su ne barayin agwagin nan da kaji. Kuma bai fi sati 2 daga fitowa daga prison ba. Kuma ki zo kina tsaya da shi, ai sai ki ji kunya. An mu manyan yara, manyan mutane.
Kaga, saurara. Saurara, kai abin da ya kawo ka ba wai cewa ne ka zo kana ce min shi barawo ne, shi waye waye ba, kai abin da ya kawo ka. Ba zuwa kai ka gaya min wai barawo ko wani
To ai in kina haka sai ki sa raina ya ɓaci. In na fusata ne ba kyau gare ni ba. Yanzu tsaya, magana dai ta kuɗi zaki ji alert, amma wannan ki sa kati da abinci zan ci da su. To ba su kai mun na abincin ba ne, shi sa ban ci ba. Shine na daga cin abincin.
Yanzu dan Allah da 1000 zan saka.
Katin da zaki sa flashing kawai zaki ma, just for flashing, yeah.
To shikenan, ya san can kuɗin ankon nan da na gaya maka.
Ba 30,000 ba ne ne kuɗin nan gaba ɗaya muka yi jimilla, duk za a haɗa miki da komai, zaki ji alert mai fasa waya. Yes, exactly.
Amma ban ji alert ɗin ba, za mu iya yin baran baran.
Ah, at least haba ki riƙe wannan for flashing ne, sai ki dan yi min flashing ni kuma sai in turo miki ko?
To shikenan.
So to ya za
To ba matsala, sai mun yi waya.
To no problem, ki fa kira ni. Ina zuwa yanzu zan yi fafutuka dan karɓo, akwai su kuɗaɗe da dan aje, sai in turo miki. Ba wani abu.
Ya tafi? Ya ware?
Ya ware.
Sasu a gidansu.
To kai kuma ko ya 200 nan ba za ka ban ba?
Kar ki damu, kar ki damu, za mu haɗu anjima.
To shikenan, sai an jima.
Sweetheart. Sweetheart.
Abbati nan ɗan gaye ga Abbati nan Abbati.
Wannan abin da kike mun na gaji da shi.
Kamar ya
Ni ki daina mun irin wannan halayya, ai ba girma ni.
Kamar ya?
Daina mun.
Kamar ya?
Kawai ba na so.
Kamar ya?
Ba na so.
Kamar ya? Kina ta wani cusa kai in ban da rashin mutunci ki rasa wanda zaki ciwa amana sai ni, ko da yake ma ai ba ke ba shi yake son ki ba, ke kike cusa kai wajen sa.
Ta da baya so na da na tusa kaina gurinsa ya ƙi yadda mana.
Me yake faruwa haka kun shiga babu sallama kuna ta hayaniya? What is happening?
Bari ki ji zi, wai yanzu muna tare da wannan yarinyar, ashe cin dunduniya ta take a wajen Kamilu.
Bari ki ji in gaya miki, wallahi ba na tsoron kowa a cikin ku. Ko an gaya miki namiji, an gaya muku namiji dan goyo ne.
Ku banda abunku yanzu wa yake fada akan ɗa namiji? Bari ki ji ga ɗa namiji fa tsamiya ne, ki tsotsa ki ba kawai, ki kawai taki ma in ta tsotsa ta ba wani. Banda abunku manyan baka bakai.
Eh, dan barki.
Ban gane barki ba. Ai duk makaranta ɗaya ni da ke muke ɗaukar darasi. Billahi al'azimu makaranta ɗaya muke ɗaukar darasi. Har da zaki ce ka ai ni kan fanka ne.
Abbatin kake taɓa ai.
Abbati. Hai! Tasu da ke wai Abbati ne yake lakaɗa miki shegen duka. Wani ma ki haɗa ki tattara gane mai tsago. Me abu
Ba wa yake baka ci abinci a cikin gidan nan in ba shi ba?
Ban sani ba. Ai da tare muke haɗo muke wannan tun da ya gane ba sai na gaya miki.
Ya kunce, ya kunce jama'a! Ya kunce jama'a, ya kunce, ya kunce, gashi nan.
Yaya wai?
Gashi nan,
Oga.
Ai kawai a zube mu bashi haƙuri kawai.
To ai shine muke ba da haƙuri.
Wannan shine kurin.
Dan Allah dan annabi ranka da kai haƙuri. Ai ba ka biye mata ba ranka dai.
Mace ce.
Mai ɗakin ka kuma a ce ai haka zaka fito. Rabe rabe gandan gandan ka biyo ta ga guje.
Shine abin da yake faruwa oga. Dan Allah dan annabi oga.
Kai shiru. Munafukan banza, munafukan wofi, duk ba ku daure min daure mata gindi take min duk wulakan da take min ba. Marasa mutunci kawai.
Haba ranka ya daɗe, tsakanin mata da miji ai sai Allah.
Kuma yanzu wannan rigima ma duk abin da ya faru mu ba ruwanmu ne. Ina ganin takwas da ya shi ya san me ake ciki.
Takwas.
Wa kamar bayani.
Ye?
Kamar bayani aka ce.
Wannan bayanin?
Abin da yake faruwa.
A ba wani ba kana ƙara magana wallahi sai mauje ka.
Ayo ni ina
Ai duk yadda aka shuka wallahi kun san da ku aka shuka.
Dawa.
Munafukan banza, munafukan
To ga sha biyu na zara kana wani magana.
Sha biyu da kai?
Ranka ya daɗe. A'a, tambayi 14.
A sha shi da kai, kai masa bayani.
A ranka dai ba wani fina ba ne. Ranka dai A dan Allah dan Allah.
Da kebir na ce zan gane ku. Kai kai me haka wai?
A yana baka haƙuri oga.
Ni fulawa ne kake matsa ni?
A yo oga dan Wai haƙuri.
Wai haƙuri. Wai shafa ka nake.
Kai mun bayani ne ba magana haƙuri ba nace. Za ka mun bayani. Okay. Kai mun bayani waye sai?
Ba laifina ba ne ba, laifinsu ne, a tambaye su mana.
Ba za ka mun bayani ba. Ba za ka mun bayani ba.
Kai ne, kai ne, kai ne.
Yawwa 16.
Kaga ta kwa. Shi ya san komai a cikin Hakuri za a yi dan Allah dan
Wa. La ilaha illallah oga. Wannan kashe ne zaka yi.
Na gane abu. Shikenan.
Yawa mu je mu ci gaba.
Duk kun ce yi haƙuri ko? To gaba ɗaya bakin kuɗa. Saboda haka na kore ku daga gareji. Ko kuma wallahi alazim kowa sai na mai bulala 15 biyar. Da kuma ke ba zan masa. Ke kuma na sake ki tafi gidan ku.
A ranka daɗe. Ranka daɗe.
Bar mun gareji.
A ranka dan Allah kai Dan Allah kai
Bar mun gareji.
Saki a gareji.
Saki a gareji.
Saki a gareji.
Saki a gareji.
A'a. Wa! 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 Wayo na. Kar ka zauna ne. Kar ka zauna. Wallahi shikenan. Shi
Dan Allah dan Allah Kai.
Dan Allah. Me haka? Me haka?
Taimaka masa.
Me haka?
Wato ai ƙara danna shi kake.
Bara mu je. Do.
Wayo.
Do su kuta su kuta. Do. 12.
Salamu alaikum.
Na ce mota. Assalamu alaikum salam.
Wallahi ina ta Allah Allah in samu in karasu garejin nan. Wallahi mota ka san shi ƙarfe yanda ka ɗauke shi ba haka yake ba. Wallahi Allah cuta mutan mun a hanya shine nace bari an zo a in sanar da kai.
Okay, no problem.
Na ji an ce ka dawo daga Saudiya.
Eh. Kwantar da hankalinka, za a je a turo ma mota.
A oga ina tambaya.
Wai oga, kana nufin za a je a turo ta ne ko a janyo ta? Dan gara a yi bayani, ko ba haka ba?
Kafi abun nan wallahi tallahi.
A to gara.
Da janyowa da turowa duk ba ɗaya ba ne a harshen Hausa. Haba.
A'a.
Harshen mu na Hausawa.
Eh, amma ina ganin ku rabu da oga kai mana dalla kawai ka wargaje ta kowa ya gane. Ai turawa daban kuma tukowa daban.
A'a, ku bari oga, tunda dai kai ga yanda kake so, faɗi yanda kake so a yi warware mu gane. Ko a turo ne ko a jawo ko ma me dai za ka faɗa kawai.
Na ce turowa za ku je ku yi mutum ɗaya akan siyari ko kuma ku turo.
Wannan gaskiya ne.
Fahimtu?
Madalla.
To amma turowa oga?
Kwarai kuwa.
A to ma wannan kuke nufi? In ma wannan kuke nufi, duk girman garejin nan gaba ɗaya duk cikin nan waye kama da tifa? Wanda ya kamata ba zai je ya turo uwarsa ba?
Mutum ɗaya ne kama da tifa.
Kwarai kuwa.
Shi zai je ya turo yar uwarsa da ta lalace a hanya ta mutu.
Mutum biyu ne mana.
Kamar ya mutum biyu.
Kai abin nan kun wulaƙanci ne ko me wani waye kamar tifa?
Yo 16.
Me ne wani waye kamar tifa?
To ashe ya ce waye kamar tifa?
Ai shi ne me ne cewa wani waye kamar tifa?
To a saboda Allah.
Me ne kai?
Ba zai je turo uwarsa ba?
Oga ya ce shi za a yi. A matsayina na 16.
Kai, kar ku bi rashin kunya mana.
Mutum biyu ne masu.
Waye kamar da tifa?
Mutum biyu ne.
Waye kamar da tifa?
A ayo gani ya ba.
Shi ne i kamata ya je.
Kar ku gaya magana banza mana.
Tifa wace iri? Irin mai kata.
Kwarai kuwa.
Ko kuma mai
Tangul
Tangul daga Rasha ne.
Malam, kai haƙuri, je ka a tuta za a ka samu damu.
Shi ba Yawa, sai an jima ku.
To malam.
Zai bai turo mai kama da ita.
Kai.
Ana ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Kar ka nemi ka rena min hankali.
Ayo oga.
Motocin Alhaji Umar ɗan sai ka kun je kun gama su wannan tifo?
An gama su ranka ne.
Sun fara ɗiban ƙasa ma.
Sun fara ɗiban ƙasa ko? To shi kenan.
Ni fa ba zai yiwu ba fa, na ce maku ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Tunda kuka sa ni na rabu da mijina akan cewa za ku dinga kawo min report. Na ji ku shiru ɗif ba wani labari.
To ai ni magajiya mun nake so ki gani. Kin gani ba da laifi. Kin ga da lamba 8, kin ga da 12, da lamba 14.
Haka ne.
Ba irin yanda ban yi da su ba. Babu irin ban yi da su in gaya kada ku zo ku kawo kuɗin nan a kawo miki. Kowa ya watsar da lamarin kama gaban.
Ba haka muka da kafa 16.
To.
Kar ma ka ɗora min laifi.
To.
Ka san ga ka ga 14.
To.
Ga 12 da su aka zance kuma idan su aka zancen nan.
Kunga, ni fa duk fa ba wannan ba fa. Yanzu me ake ciki tukunna? Abin da ya kawo ni, me ake ciki? Domin ba za ta sabu ba, wallahi ba za ta yiwu ba. In dinga jin shiru ba wani bayani, ba na ganin masu kyau suna wulgawa suna kai komo. Duk na ina son in dinga jin fala-fala.
Yafa.
Ba ki shawara. Bar shawara. Magajiya. Ni a tawa shawara. A matsayin ki na magajiya, dama sunan ki magajiya.
Eh.
To ki shiga a magajiyar, ki zo a magaji ina kawayen nan naki. Suna nan? To ki ɗebo su, ki zo ki jera su, ki shiga cikin su. Su rarumo a rarumo a raruma.
Kawai.
A kawo miki naki ka.
Eh.
Ko ba gaskiya ba?
Ka ji magana.
Ko kuwa?
Kawai ki fito a magajiyar ki. Idan suka wawuro ƙananan arna ke kuma daman kin sha kansu.
Madalla.
Da kin tsakura mu ma sai a tsakuro mana namu.
Ke da ma kato arniya ce.
Eh.
Gaskiya ba.
Gaskiya ce.
Gaskiya ko? Nomba nawa ma?
Lamba 6.
Nomba 6.
16.
Nomba 16. In tambaye ku ya aka yi kwakwalwar ku ta fita waje ne? Ai ni da duk ban fahimci wannan ba, amma da sharaɗi kun san walbani walbaka. In kun yadda.
Daman haka za a yi.
Ba ni ba mu ka sha shawara mu nan ba ne.
Hey!
Yanzu ya za a yi?
Kakka damu.
Allah ko?
Ku zo bayan ki sha.
A kafar mu kafar ki wallahi.
Ga mu ga ki mu je.
Wallahi kafar mu
fara aiki. A'a. Mu je yanzu sha yanzu ma.
Kawai. Ɗaki ba zai tashi ragaya ta
Mu je mana. Haba.
Ki tsakuro mana nama, tsakuro miki naki.
To, ya kuka ji shawara ta? Ita harkar bariki ba uwa ɗaki ba ta da daɗi. Kun ganni nan? Ba wani gwaska da ban sani ba a garin nan, ba wani don mai sauke naira da dala wanda ban sani ba. Don haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
Gaskiya ne, hakan yayi daidai uwar ɗaki. Domin ni hakan yayi mun. Kin ga lokacin da nake da uwar ɗaki a Kamaru, ina jin daɗin al'amari da ita. Na yarda da uwar ɗaki, wannan shine gaskiya.
Gaskiya ne. In dai haka za a tafiyar da al'amarin, Dukkan mu nan duk za mu ji daɗi. Saboda ni ma uwar ɗaki ta take Chadi, wallahi har yanzu muna waya da ita.
Ta dai yadda guda ɗaya ce. Idan aka yadda da mutum, ya kamata ya san cewa an yadda da shi. Don ko ni da uwar ɗakina da take tafa, idan aka kama mu ita take zuwa ta fito da mu.
Z Z Z baby Z baby.
Z. Ya na ga kowa yana faɗin albarkacin bakin shi, ke kin yi shiru?
Ba shiru ne ba. Domin ni ban taɓa yin uwar ɗaki ba. Dan nema uwar ɗakin kaina ne. Ka gani ba ni da wata uwar ɗaki. Kuma kin ga ƙawaye na da yawa da suka zauna da uwar ɗaki, gaskiya complaining suke saboda ba su ji daɗin zama da ita ba. Su kin ga kuwa babu wanda zai ce waye zai zama uwar ɗaki.
Wa ya gaya miki an taru an zama ɗaya? A? Wannan tafiya za a yi ta gaskiya da gaskiya, ta keke da keke, a yi zube ban ƙwarya, kowa ya fahimci kowa. Kin gane?
Allah. Eh. Kar ta san kar.
A'a. Yo a.
Sauran ɗaliban. Gaskiya Abbati, abin da kake mun baya kyauta mun. Saboda me yasa kake wulaƙanta ni a gaban ƙawayena? Me ne maka? Me ka nema a wajena ka rasa?
Kin gane izi, ba wai wulakanci ba ne ko wani abu, a'a. Kawai tsabar tsananin kishi ne da nake miki, shi yasa kika ga nake ta irin waɗannan abubuwan.
Haba, wannan ai ba zancen kishi ba ne ba. Kar ka manta fa, bari in tuna maka. Saboda kai fa na bar gidanmu, na bar iyayena, na bi ka na zo na tare da kai a cikin gidan nan. Eh? Me ka nema wajena ban maka ba?
To a gaskiya ki bari in ƙarasa ladana.
Kai da ka manta da wannan abun, wata rana ai sai labari an fashi. In Allah ya za mu shiryu, ai za mu shiryu.
To ai kin ga irin ta. Gaskiya ni wallahi tsoro nake ji. Dan mutum ya mutu a cikin wannan halin fa me zai je ga mu Allah?
Akwai abin da ya fi ƙarfin Ubangiji ne? Ko kafirta za ka yi ne?
A'a to amma dai zai ni gani ne gaskiya ke fa ƙara shiga daji kawai kike yi wallahi.
To kai kuma wuta kake shiga tunda kana na wai ba zan shiryu ba.
A'a to ai gwamnati ni Eh to amma ni ai gwamnati ina ma tana da ke fa.
Allah fa yake da ikonsa, shi yayi ni. Wai tafarnuwa tana cewa albasa. Wari kike da Allah ka bani hanya an wuce. Yanzu ta kaje ka siyo mana wannan indomie in zan dafa mana.
Ni fa yau ba indomie zan ci ba gaskiya.
To mutum zaka ci?
Shi fi komai sauƙi.
A to mai ta ka fara yi, bari in tashin bar maka guri. Bismillah.
So nake ki aminta da ra'ayina da ke soye karko, tunda mun cika burin zuciya sai na ce da ke mai kyau.
Dama haka burin zuciya, furcin da kayo mai kyau. Ra'ayinmu da kai ya zo ɗaya, ka sami yar babban gida.
Na faɗa miki sirrin zuciya, zan so ki lura da ni. Ba na gani kuma babu ji, ƙauna ta kama ni. Soyayya daɗewa a zuciya har yayi mun lahani. Igiya ta so ɗaure ni ta yi daure ki kwance ni. To kin ji dalili na da ya sani na zo cikin babban gida.
Tabbatar haka ne, shi so ba abin da bai sawa. Kuma zahiri daɗin sa har suna aka canzawa. A kira shi riba idan da so kuma har ya amsawa. Sirrin da ke ciki zuciya fili ka furtawa. So ne ya sa shi ya sa mata suna gimbiya ya faɗa.
Na tabbatar miki kin isa komai kisa in yi. In dai akan gina tubalin su ne kwani zan yi. Daɗi wuya in dai kina nan haƙuri zan yi. Zan jure duka Abin da kin ka saka ni ba shayi, farcin da na yi miki tun a baya so ya sa na faɗa. Na ɗauki alkawari so a zuci na yi ƙudiri, daure ki mun uzuri.
Afuwa ka yau haƙuri, a gare ni ka ci gari.
So babu alfahari,
Da rake ake sukari.
Ni ma kwane nazari.
In ka yi alfahari a cikin sosai ka fada gargada.
To ashe haka so yake, shi yake sa ai sakar baki. Babban aiki a gurin zuciya ta ɗau da kwansanki. Daure yake min izini iso in ƙara so gunki. Ranar bikin mu hau doki, makiya su hau jaki. Tunda kin aminta da ni na ji daɗi, sai ki mini shimfiɗa.
Dama haka burin zuciya, furcin da kayo mai kyau. Ra'ayin mu da kai ya zo ɗaya, ka sami yar babban gida.
So nake ki aminta da ra'ayina da ke so yayi karko. Tunda mun cika burin zuciya sai na ce da ke mai kyau.
Dama haka burin zuciya, furcin da kayo mai kyau. Ra'ayin mu da kai ya zo ɗaya, ka sami yar babban gida.
To ka gane, duk dama tuntun nake so mai maganan nan da kai. Duk da irin wannan kashe-kashen kuɗin da kake a banza a wofi suna tafiya a rare banza, gwara ka zo ka samu tifa mai kyau, grade model ka siya. Tifan nan in ka siye ta wata ɗaya ta dama da kuɗinta.
To ai yanzu ni ba ma wannan ba matsalar. Kai 12 in zo in sayi tifa, ni ba iya jan tifa ne ba. Kuma mutanen mu na yanzu fa ba abin ka ɗauki amana ka ba su ba, shi wa shagali da dukiyarka.
Kaga in dai direban tifa ne, ni zan haɗa ka da direban tifa mai amana bil haƙƙi, zai ma aiki kuma zai kama kuɗinka, kuma insha Allah wanda zan haɗa ka da shi zaka yi mamaki.
Abati, dan Allah dan Annabi ka zo mu tafi ka bar wannan shiriritan. Dan wannan daga gani wallahi ba tifan zai siya maka ba. Na rantsa da Allah a saman kasan tifan zai ɗaura ka. Wanda daga ganin sa faɗan 419 ne, barin gaya maka.
Ki je, zan zo kawai.
Wannan ne zai sayar maka da tifa.
In ba za ki
Ai kuwa za ka ganka saman yashi.
An ba za ki jira ba, ki tafi.
Ka gane, dama abin da ya sa ma da ban so mi magana ba a gaban wannan yarinya, ba ta da mutunci, fitsararriya ce. Na fasanta, na san uwarta, har gidansu na sani, sai in kai ka.
Awa 12. In za ka zuko kare kuma da ni, yarinyar nan fa na san ta, na san gidansu, ni na fito da ita ba rikima.
Sunanta Zainab ko ba ita bace?
Ba sunanta Zainab, sunanta Z.
Ayya, ta ziza rahama. Ta zi ma zi tuni. A sunanta Zainab. Dama zi din ai dan ta zuke ku ne.
Lallai ban taɓa sanin kai makareci ba ne sai yau.
Ya
ko da kaga na tura ta dan ta sa ijabi ne fa na tura ta. Yanzu wata nake jira kuma ka damu. Yanzu dai zan je in shawara.
Ka je kai.
Abinda shawara ta bayar zan neme ka.
Shikenan.
Zan je in shawara.
Kar ka damu. Sai na kanka to.
Yawa, ka ma san menene?
A.
Akwai wata cika da nake jira.
A nan haka?
A shi sai na kori wancan ai.
Kai. Gaskiya kai dai ba za ka yi.
Yawa, zo mu je ke da Allah. Kina wani babba sarwa. Zo mu tafi.
To na baka lafiya ni.
Yawa Abati, ka tsaya da bai kamata ka tafi ba, ya kamata mu yi magana da magajiya domin ita ta san su, ko ba haka ba?
To amma ni a tunanina me laifin mutumin da ya kawo maka harka ta arziki irin wannan? Ai ban ga laifinsa ba.
Ca, ai wa'annan mutanen gaba ɗayansu 'yan damfara ne, amma ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Kaga namba 12, kaga namba 14, kaga namba 8, kaga namba 16, duk 'yan damfara ne inda ka gansa a garejin nan. Da ka cire kuɗin ka ka basu, wallahi gara ka je ka tara kuɗin ka cinna masu wuta, ka je ka kwashi tokan, ka san dai kuɗin ka kai ka kashe su, kai ka ƙona su. Sa.
Ko in banda abinku, mutum da kuɗin shi sai a hana shi abin da ya ga dama?
Kin ji kan ba.
In ba za ki faɗi maganan alkhairi ba, to ki ja bakin ki ki gum. Ana ƙoƙarin bashi shawara, kai kuma kina ƙoƙarin karkata shi saboda Allah.
Kin ga garejin nan? Da ki ga irin alherin da ake samu a garejin nan tunda aka kwaso mutanen nan aka sa kome ya lalace ya tsaya, kome ya ci kurkuce ya fita hayyacinsa.
Ai yanzu shawara ɗauka ya zama dole, ko baka bakan ba?
To ni da aka ce rufe bakina, me zan faɗa?
Ko ki rufe bakinki ko kar ki rufe bakinki, kin ga tafiya ta shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ina waje.
Ba matsala, haka za a yi, ki hankuri.
Kar ma ka yi, in bai ji wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Maimakon da maka bani kuɗin da in juya in yi business na wani mota.
Ina jin ka namba 12.
Wato wasu 'yan kuɗaɗe na samu ne.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
To yanzu ake ciki.
Salamu alaikum. Yaya.
Sauri, sauri. Shiga ciki, shiga ciki, shiga ciki. Ba sha huɗu. A'a, shigo mana.
Lamba 8 ne.
Ai, namba 8 ne?
Yaya labari?
Shigo.
Habba. Ai kaba ci duniya da tsinki. In zauna ko?
Zauna. Kai da gidanka? Ai nan gidanka ne.
Ai na duba na dubo, na hanga na hango, na duba na gama dubuwa, babu abin da ya dace na yau. Kuma da kwari na zo na aje hunan na wadan kamiki.
Allah.
Allah fa.
Ai ka ta Nijar. Tashi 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 tashi.
Wan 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 wan.
Shigo a Namba 14 ne?
Magajiya. Ye. Allahu akbar.
Wallahi wani ya dan kwanta bacci ya dan fara kwasa ta.
Wato ni wani abu da ke ban sha'awa. A'a, bai ni baki tsufa. Girgiza kawai kike in gaya miki, kawai sai ki ga kike ki koma yarinya. A'a.
Wallahi za ka fasa min kai.
Ai ba ka fasa kai. To ni yanzu abin da ya kani. Wannan karan zuwan da na yi, so nake yau ɗin nan za mu tafi night club da ke. Eh, night club za mu je mu cashe san ranmu.
To ai ni ban iya rawa ba.
Ni ne zan koya miki.
Allah.
Haba magajiya. Ni ne zan koya miki. Eh?
Duniya
Ni zan koya miki. Magajiya. Amma abin da nake so, akwai dan sauran dan farfesun nan da aka saba ajewa.
Akwai ta mana. Irin ku muke tanadin irin wannan. Barin tashi in ɗebo maka Ko ba haka
Yawwa.
Salamu alaikum.
Shashi ma.
Salamu alaikum.
Wani abu. Shiga ciki.
16 ne.
A'a. To shigo mana.
16 ne farce.
Shigo mana kai da gidanka sai kai sallama ma in banda abunka.
Ai kin san al'amarin ne.
Wallahi
Ya kwariya.
Na zauna.
Ayo Allah.
Wallahi tallahi na gaji ne. Tun safe aiki nake sai yanzu na dan shigo wai zan huta sai ka shigo.
To ai to ba ba kuma ai. Tunda hutu ne ba sai mu huta daga wani ba. Ko kuwa?
Ah, dama abokin hutun ake
Ba to shi ne ai. Sai da na dudduba na hahanga na tabbatar da ba mutumin da yake gani na.
Ka dai tabbatar.
Wallahi ba wanda ya gani.
Yanzu ka san me, bari in fara dora maka ruwa kai wanka.
Yawwa.
Ka cire wannan kayan gareji.
To da yake ke dama.
Sannan a ci gaba daga inda.
Munafiki. Munafiki. Munafiki.
Kaga dan gida. Ashe tantiri ne kai.
Fati. Ina mutumiyar.
Ina bata dawo ba ina jin.
Ni fa abin nan mamaki yake bani. Mutum kullum bai da lafiya, kullum ciwo ciwo, kuma ya je asibiti yaƙi, ya je a test ɗinsa yaƙi.
To wa sani ma ko abinci da ita.
Ta baki labari?
A'a, ni ban sani ba. Kin ga to in ba abin ne da ita ba an yi ta je asibiti ta ki. Dole ne kin ga mai zargin wannan abin ne da ita.
To wa ya sani? Shi mutum aikin san mara gaskiya sai a hankali. To idan ba rashin gaskiya ba, kila garin kwashe-kwashen ta da je ta ciwo abin da ya fi karfinta.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Abbati, wallahi na ji daɗin ganin ka.
Ni kin ga bari in tafi.
Sai kin dawo.
Ya gida.
Lafiya lau, bari zan je kasuwa.
Ka je kasuwa ne? Sai kin dawo.
Wallahi Abbati na ji daɗin ganin ka wallahi.
Eh, mutum ya rufa.
Tana can ta fita. Kullum mace ba lafiya, kullum baki da lafiya, ki je asibiti a auna ki kiki. Wannan wace irin rayuwa ce?
Dama kai ma ina neman ka, ina son in baka shawara. Ya kamata kai ma ka je kai test domin ka tabbatar da lafiyanka. Ni wannan fa zarginta nake ba, ban yadda da ita ba fa, saboda irin kwashe-kwashenta. Kullum mace ba lafiya, kuma ki je asibiti a auna ki kinki, in dai bakin san baki da gaskiya ba ne ba.
Ai banza ce, ba yadda ban yi da ita ta je asibiti ba, amma ta ki zuwa. Kawai ni gani nake fara rabuwa da ita zan yi.
Dama ya fi, wallahi ka rabu da ita, ni kuma ka zo zan baka kulawa fiye da nata.
Da gaske magajiya?
Zi. To, an dawo?
Malama, lafiya zaki kuma mutane waje babu sallama.
Ya jikin? A'a, kai kuma ai ba a haka. Shi mara lafiya ai sannu zaka mai kafin ka mai kome. Ya za a yi daga shigowanta ka hauta da faɗa, ita da ba lafiya ne da ita ba? Idan lafiya ya kamata kai mata. Ziya jikin?
Z baby, Z baby. Z, Z baby, Z baby. 14 12 8 16 ga su nan. 14 12 8 16 ga su nan.
Na gajiya. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Madalla. Ya aiki? Alhamdulillah. To madalla. Dala akwai subhanallah. Dawa ne, dawa ne, dawa ne. Allah wallahi, Allah buɗa, Allah dai buɗa. Kauraye ne billahi. Kai.
Mutanen yamma da birni ba.
Ai, A kyau.
Ƙwarai da gaske.
Na shiga cikin dajin nan na rugu ko na shiga Tudun Wada, sai kuwa 40 a daji. Akwai Zo mana.
Lalle jarumi ne.
Akwai, zo mana. Yawwa, akwai da Allah. Ni ko da Allah kuke so. Akwai yawa, akwai wannan. Da Allah nake so. Bula.
Bula.
Bula, eh.
Ba bula.
Kada na gafara, amma da kada ka gaba da kada ba.
Ka san yanayin rayuwa.
Ba da ka da ka ci kamar wannan maka da bula.
Rayuwa waye ba ta
Mun gama wanki a kuma workshop ba zamin bula kace babu. Ka ta kan ci kamar wannan baka da bula. Me amfanin wannan ka tana me wani rayuwa bular kawai. Haba da Allah.
Bakanikin tifa, bakanikin tifa, bakanikin tifa. Z, Z baby, Z baby.
Dakta, da Allah ka gaya mana gaskiyan abin da ke faruwa. Ka gaya mana sakamakon wannan test ɗin da kai mata. Me ke damunta ne ma tukunna?
Dakta, ka taimaka mana. Gaya mana ko ma samu kwanciyar hankali.
Wallahi, kalli duk yanda muka bi muka fada muka shiga wani hali.
Ni wallahi ni bana jin ƙwarin jikina ma gaba ɗaya wallahi.
Duk abin da ya kamata a yi na riga na gama yi, don haka yanzu mun riga mun ɗau sample, za mu je mu yi bincike. Da abin da bincike ya nuna, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kawo muku jibi, saboda gobe ina hutu, ba zan samu damar zuwa aiki ba.
To yanzu yaushe za mu saurare ka?
Sai daga nan zuwa jibi insha Allah. In Allah ya kai mu, zan ƙoƙarin da na kawo muku zaɓin da abin da bincike ya nuna.
To Allah ya nuna mana.
Ni zan wuce.
To ka gaida gida.
Mun gode. Gaida gida.
Z baby, Z baby.
Ki gaya mana gaskiyan abin da ke damunki. Ki gaya mana meye matsalar ki, me ke damun ki, wace irin cuta kika kwaso kika kawo mana.
Gaskiya zai in ba za ki gaya mana gaskiya ba, gaskiya suke tattara ki bar gidan nan. Domin ba za ki zo ki mace mana a gidan nan ba, ki sa a kama mu, ki zo ki janyo mana salalan tsiya. Gaskiya ki bar gidan nan, ki tashi ki tattara naki ya naki ki bar gidan nan.
Magajiya, kar ta je ta mutu a gidan nan a zo a kama mu.
Ni abin da yake. Kin ga gara ma ni fa ban yi shirin zuwa police station ba fa. Gara ma ki tattara ina ki ina ki koma gaban iyayenki ki zauna. Gaskiya.
Ni ba ma wannan ba. Ta ƙi ta gaya mana gaskiyan labarin gidansu, muna ta tambayanta ta ƙi ta gaya mana domin kada ta zo ta mace mana a nan mu rasa ina za mu dosa. Zi, gaya mana meye labarin gidanku ne da ba kya son ki gaya mana?
Magajiya kenan. Magajiya, labarin gidanmu kike so ki ji? Labarin gidanmu ba shi da daɗin ji. Domin idan kuka ji labarin gidanmu, gabaki ɗayanku a nan sai kun girgiza. Don haka ku bar ni in mutu a nan da in koma gida. Gaskiya ta koma ta gida ba za ta yi min daɗi ba.
Kina ji ko? Ki ji da kunnenki da kyau, bari in gaya miki. Kamar yadda kike, ke ba karamar yarinya ba, ki dinga mana abin da kika dama a cikin gidan nan. To baki isa ba. Idan banda ma ana ganin mutuncin babanki a garin nan, kina ji na ko? To dole Sani zaki aura.
Cha, Sani. Lalle Umma. Wallahi tallahi Umma kima kina da matsala. Ai na gaya miki cewa ina da wanda nake so.
Ni kike
Kuma shi zan aura. Don wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da
Ni kike gawa haka? Ni kike gawa haka?
Haba Zainaba, mahaifiyarki tana mishi magana kina bata irin wannan ansai?
Gaskiya Zainab bai kamata ba. Muna ƙawayenki. Idan ba mu gaya miki gaskiya ba, waye zai gaya miki? Ki gyara.
Ku rabu da ita, ai iyaye ba abun wulakanci ba ne.
To su iyayen ba su suke ja ba? Ai da biki magana ba za ki ji ɗacin magana daga bakina ba.
In duk banda babanki ma yana da tunani da tuni bai miki baki ba.
A'a Umma, ki haƙuri. Dan Allah ki ci gaba da bashi haƙuri. Za mu ci gaba da bata kyakkyawan shawara har sai ta gyara. In Allah da za ta gyara halinta. Dan Allah Umma ki haƙuri. Ki haƙuri Umma. Za ta gyara.
Gaba da bata shawarwari. Insha Allah za ta yarda. Umma ki haƙuri.
Allah shi yadda Ubangiji Allah shige mana gaba. Allah ya muku albarka.
Tsofaffin nan fa bari in gaya miki tunda sun riga sun tsufa ba sa gane zamani. Kuma wallahi ba sa fahimtar mutum. A lokacin zamanin su na tabbatar babu wanda ya takura musu. Wanda suke so su suka aura. Ko ba haka ba Laure?
Ba gaskiya ba ne.
Auto.
Mutanen da za a yi aure ita budurwar bata ma san saurayin ba ko wane ne, haka za a aure shi ba tare da an yi soyayya ba. Amma kuma za ki ga sun zauna lafiya ƙalau.
Bari ki ji, ko da ma zamani ya ɓaci, ai a addinance ma iyaye su suke zaɓa wa 'ya'yansu mijin da za su aura.
To ai zamani ya canza. Wanda kake so shi zaka aura. Muddin ka auri wanda baka so, to wallahi namijin ba zai samu biyayya daga gare ka ba. Ko ba haka ba?
Ai ke Zainaba, su Umma sun daɗe suna ce miki ki fito da mijin da kike so ki aura, amma baki fito ba kika tsaya jiran gawan shanu.
Lalle Laure. A abbatin ne gawan shanu? Sai in gaya miki tun farko ban gaya miki iyayensa ne ba su yadda ba. Da zaran sun yadda za a ɗaura mana aure. Me kuma matsalar ki yanzu?
Ta. Lalle wannan shine jifan gafiyan ɓaidu. Shi yana ce yana wa iyayensa biyayya, ke kuma kina nan kina bijirewa naki iyayen. To ta yaya za a yi auren?
Ai wallahi tallahi gabaki ɗaya na gane ba ku fahimce ni ba. Kun ga tafiya ta kuma wallahi rakiyar nan ba za ta yi ba. Ku gaida gida kuma ka ku ƙara mu wannan zancen.
Bara ka je in faɗa maka, in za ka fito wallahi gwara ka fito domin gidan su zai akwai matsala.
To bari ka je in gaya maka ma. In ba baka ji daga bakinta ba, bari ka ji ni ka ji ka kina. Wallahi aure za a yi wa.
Eh?
Kwarai kuwa.
Amma a ce tun zamar da muke yi da ke, wai aure za a yi miki ki kasa gaya mun?
Kai, wa ya gaya maka? To wallahi tallahi gaya maka wa'annan da ƙarya suke maka wallahi. Ba wata zin da za a aure, ban sani ko wata ba, amma da ba ni ba.
A kunnen ki fa suke faɗi.
Wallahi ƙarya suke, munafurci kawai suke in gaya maka wayannan munafukai da kake ganin su guda biyu ne.
Yanzu ku hajiya daman ku munafukai ne.
Wayannan guda biyu baka sani ba? Cha di ayin gaya maka in ba kai ba sai rijiya.
Wayo.
Wayo rijiya.
Rijiya ko? To idan akwai abin da ya fi rijiya sai dai ki fada. Domin aure da Sani ba fashi sai an yi shi.
Kake hajiya kar ki kuskura ki mare ni wallahi tallahi kun daɗe kuna shige mun hanci da kudunduni. Kin kani ƙarshe wallahi bari in gaya miki kiyaye ni na gaya miki. Kar ki gani kin tsuguna kin haife ni fa. Ni da ke ɗaya ne yanzu tsan mu ɗaya gaya.
Ni kika waƙa?
Kuma ni da ku za mu haɗu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Haba mai gida. Da Allah ka yi haƙuri mana, ka yafe min abubuwan da suka faru a baya. Wallahi sharrin shedan ne wallahi. Kuma wallahi duk yaranka su suka ziga ni. 12 da 14 su suka iza wutan wallahi. Ka yi haƙuri don Allah.
Ina! Ai ba za ta sau ba. Wannan wani sabon yaudara ce ka zo da shi. In ba sabon yaudara ba, ai a ya ce kika kawayen su suke ziga ki suna cewa wai tsoro na suke suka zo suka gina. Yanzu kuma kin da kan yara na ko? To 12, 18 da 16 tasu ta kare saboda sun yi mummuna ƙarshe. To 12 da 14 su ina roƙon Allah ya haɗa ki da su ki ga yadda suka koma.
To koma dai menene dai ya same su, ai su suka jawo. Ko me suka zama su suka jawo wa kansu, saboda ba su sa komai a ransu sai cuta. Sun cuce ni, sun cuce ka, sun cuci al'umma, dole ƙarshen ya zama haka.
Shikenan, shikenan. To na ji. Yanzu ki tashi ki koma gida. Zan yi shawara da magabata na, zan yi shawara da aminai na, duk abin da shawara ta yanke za ki ci. Idan an yanke shawara akan cewa za ki dawo gidana, to za ki dawo amma bisa sharaɗi guda, don sai an ji an yi gwaji.
Me kake nufi? Eh, na ji ko ma menene a je a yi, amma dan girman Allah ka yi haƙuri ne.
Baby, oya come on, baby.
Please ka yi haƙuri.
To Abbati, wato ina baka labari. Duk abin da kake
Salama sannunku.
Wa alaikum salam. Abbati, wannan ai kamar muryar 12. 12 abokin sana'a ta nake baku labari. Kira mun shi wanda eh kamar muryar shi. Kada ya kace.
12.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
14.
Ga 12.
A shere kangare.
To. Haka Allah ya nufa 12.
Ai ta nan da wuce baka ganni ba.
12 ai ba na gani.
Subhanallah. To
tun daga hatsarin motar nan da muka yi.
Na'am.
To tun daga nan ni dai ka ga yadda aka yi. Motar nan na faɗuwa tana juyawa. To duhu na dinga gani kawai sai dai farka na gani cikin duhu.
To
ƙwarai da gaske.
Ikon Allah.
12 eh ashe kai ma Allah ya fitar da kai.
Ikon Allah. To ka gane ni mutuwar 8 da 16 nake ta jimaminta. Mutanen da suka mutu suna kurma ihu. Ba kalmar shahada a bakin su, haka suka cika.
Allah sarki.
Shi nake tunanin yadda ƙarshen mu zai kasance.
To buga Allah, ka buga Allah. 12. Ya rayuwar kenan kuma.
Anya ko irin ta'asar da muka buga, anya ko duban nan namu zai yi.
A ai kaka fi da rabo, kaka fi da tunani ga akan ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah gafurur rahim. Laifin da muka aikata kuma ya wuce yadda muka yi, Allah bai iya yafe mana.
Kara takwas sai a kafata, takwas. Amma dai da sauƙi yanzu, amma dai kafa ta kage.
Ba abun kuka ba ne, abun ayi addu'a ne. Abun ayi addu'a ne. Kaga yaran nan da nake tare da su sa a bati, su suke taimaka mu. Kuma kullum abin da nake gaya musu, irin abubuwan da muka aikata a rayuwar mu ta tasowa da gareji da zaman da muka yi, kaga sakamakon da muka samu kanmu a ciki. To shine abin da nake musu bayani, nake ce musu su ba a hankali, ba a hankali.
Ni dai ka gane ni ba mola ban ki ba sadaka ba karɓar sadaka ba.
Allah sarki.
Yanzu zan je layin abinci ne inda ake raba kulun wake.
Allahu akbar.
Allah zai sa in samu.
To.
Kai ya kare shi ne nake ta.
To.
Zan je bulayi.
To. To ni kaga yaran da su suke taimaka musu a bashi. Su suke taimaka mun, dan yayana ne.
Haka za nan bulayi.
Allah ya rufa asiri. Kaga dai inda nake dai.
Ba nan shi Zan je dan ka abinci ya kare.
Ne nan muke. To. Wannan shafi duk labarin da nake ba ku na zaman da muka yi a gareji, wato da su muka yi. Kullum kiran da nake a gare ku, kada ku zama masu sharri a tsakanin mutane.
Bakanikin tifa, bakanikin tifa, bakanikin tifa mai gyara.